Kasuwar garin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Garkon Sarkin Fawa, inda muka tattauna da wasu masu sayar da shinkafa, suka bayyana mana irin alkhairan da ke cikin sana'ar. Wasu daga cikin sun bayyana mana cewa sun mallaki gidaje baya ga yin aure da suka yi, inda hakan suke gani wani izina ne ga matasa waɗanda ba sa komai, kasancewar ita haka sana'ar shinkafa a wannan shiya ko kuma a wannan jiha ta Birnin Kebbi ta zama wata gagarumar sana'a. Banda haka ma, hakan ne ya sanya gwamnatin jihar Kebbi har ta yi babban kamfani in ta haɗin gwiwa da wasu jihohi take samar da shinkafa ba ma ga jihar ba, har da wasu sassa daban-daban na Najeriya. To Muhammad Bello, gashi mun same ka a kasuwar tsohuwar kasuwar ta garin Birnin Kebbi. Kana harkar shinkafa. Za mu so mu ji wani kalar shinkafa kake sayarwa, wani iri kake sayarwa?
Ana sai da ba Ingila, ana sai da Bahausa.
To me bambancin su?
Bambancin su, ita Bahausa da ta haito, ba Ingila kuma ta shafi abin da ya danganci tuwo da shinkafa.
To kamar nawa ake sayar da mudu?
Ana sai da mudu 320, daga ana sai suwa 260.
Ka kai shekara nawa kana wannan sana'a?
Na kai shekara 8 ina yin ta.
Wani irin alheri za a ce an samu a wannan sana'a?
A sana'a, alhamdulillah. Ba laifi, ana samun abin da aka ciyar da gida kuma an kai wasu rage.
To an koya wasu wannan sana'a ko kuma dai?
An koya ma yara guda 12.
To ya sunan malamin?
Isa Aliyu.
To Isa Aliyu, gashi mun same ka kana sai da shinkafa. Ya maganar shinkafa a nan, nawa ne kuɗin ta?
Shinkafa ya danganta ga irin wadda mutum yake so. Ai kala kala ne. Akwai wadda mutum zai zuwa ya sau ya nemi sauƙi gare ta, ko ba haka ba? Akwai wadda za ka je za ka iska mata eh ga ta nan dai kuma mai kyau ta, mutane suna son ta, amma kuma duk wanda ka zo ka gaya mai cewa eh ga abin da yake so, sai zo ya kama wani problem ya ce ai can da abin da yake sayan ta kaza, nan kuma bai kamata a ce ka
To yanzu a wace kasuwa muke?
Nan tsohuwar kasuwa.
Ta ina?
Birnin Kebbi.
To ita wannan shinkafa ta gaban ka nawa ake sayarwa?
Abin da muka shi 300.
Ɗari uku da?
350.
Da hamsin shine mudu.
Eh, shine.
To shekarar ka nawa kana wannan sana'a?
Na iya kai shekara 7.
Ka gada ne a wajen mahaifinka?
Eh, wurin babana na gada.
To wani irin alheri za a ce an samu a wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah idan muke so. Gaskiya bakin gwargwado muna samun kuma. Ko tsaya hauke gaskiya ce bakin kan Allah yana ganin haske cikin lamarin gaskiya. Gaskiya muna ganin haske.
To za ka iya cewa ka mallaki kaza, ka mallaki kaza sana'a wannan sana'a?
Abin dai koyayyen lamari ne, ba a cewa kuma.
Aka shekara 20.
To wace riba ka samu?
A kai ko akwai, an samu riba ƙwarai sosai.
Kamar ta me da me?
Eh?
Kamar me aka
A ta komi ba. Bakin gwargwado Allah ya ba su.
An yi gida, an yi aure?
An yi aure, mata biyu garin yanzu haka.
To mu gashi mun zo daga nesa, an ce mana Kebbi an san ku da shinkafa.
Gaskiya akwai.
To sai na ga shinkafa kuma ya kaɗan a nan.
A an dai saida. Ai mai yawa ta an saida. An saida.
Daga ina kuke sowa?
A mu shinkafa muka sa sai mu ba su a gyara.
Daga gona kuke sowa?
A'a, kamar irin kasuwa haka ko Kamba haka ko abaga kamar take da suna da ajan nari don ana muna zuwa. Muna sai shinkafa sai ana muna gyara, mu ba mata su gyara, sai mu kawo kasuwa mu sai mu sai sa.
To yanzu ka ce nawa kuke sayar da mudun wannan?
320 doguwa.
Ina mudun?
Ga mudu na ki. Ko kuma sa ne.
Za ku gwada auna mana, gwada mu gani. Cika mudun mu gani. Yanzu wannan mudun shi ne kace nawa?
320.
320. Guda biyunsa 640?
Eh, 640.
Kandi Zakiru Mai Gunu.
To, Zakiru, gashi kana ɗaya daga cikin masu da shinkafa a tsohuwar kasuwar Birnin Kebbi. Garkar Sarkin Fawa ko? Za mu so mu je irin shinkafa da iri ne a gaban ka.
Yanzu ga ina sai da ba Ingila, ina sai da Bahausa, amma ba Ingila duka ta ƙare, yanzu sunanta Bahausa.
To me bambancin ba Ingila da Bahausa?
Abinda a bambancin su, ita wannan Bahausa sai ga ruwan damana ake yin ta. Ita ko ba Ingila ita ce ana yin ga kadada faraɗin nan, ana iya samun ta ko ga rani, amma wannan ga damana ɗaya aka samun ta. Da suna kuɗi ɗaya, yanzu ga da an ka samu kamfuna suna amfani da ita bisa ga wagga, shi yasa ta cire kuɗi. Yanzu muna sai da ita 320, makwahin wannan da muna saishe ta 260.
To mu an ce mana Birnin Kebbi akwai shinkafa mai sauƙi, sai kuma na ga bambancin ma da Kano ba yawa.
Na'am.
To.
Wannan tunda mudun ku ƙarami ne, shi mudun ku ɗan ƙarami ne.
Abin da yake Eh, mudun mu yana da bambanci da domin nasu tiya ne. Wannan ya ka auna shi biyu ya fi ɗaya na wancan.
To wannan shinkafa daga ina kake sowa?
Nan akasari wannan dunnan aka fadama mu aka noma ta. Wannan ta Birnin Kebbi nan aka noma ta.
Wa yake gyara maka ita?
Akwai mata masu gyarawa yanzu, kuma har an samu cigaba, ana samun injiyomuka waɗanda idan an ka ɗauko ta an kai musu, kuma suna iya su gyara ta, su cashe ta iyakar su mu zo da ita kasuwa.
To ne irin alkhairi zaka ce ka samu a wannan sana'a daga fara?
Alhamdulillah, na samu alheri da yawa, domin da wannan sana'a na yi gida na kaina, na yi aure, ina da mata uku, na yi 'ya'ya da wannan da sana'a.
Shekarar ka nawa kana yi?
Insha Allah na shekara 23 zuwa da biyar ina yin ta.
Wannan ta bakin wasu daga cikin masu sai da shinkafa kenan a tsohuwar kasuwar Birnin Kebbi. Sai ku ci gaba da bin Time Base TV don kawo muku shirye-shirye daɗaɗa a kowane lokuta.